Isra'ila ko kuma sojojin Amurka sun gano matuƙin jirgin yaƙin ƙasar da Iran ta harbo. Isra'ilawa na zanga-zangar nuna adawa da yaƙin Iran. Manyan shugabannin fannin makamashi na ƙasar Kenya sun yi murabus. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce an ceto matuƙa jirgin saman yaƙin ƙasar ko kuma matuƙin jirgin yaƙin saman ƙasar da ya ɓace bayan da Iran ta harbo jirgin saƙirar F-15E a ranar Juma'a. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce matuƙin jirgin ya samu rauni amma kuma zai samu sauƙi, inda ya ƙara da cewa ya samu mafaka ne a cikin tsaunukan Iran ɗin. Shugaban ya ce dakarun da suka taimaka wajen ceto sa sun gudanar da ɗaya daga cikin aikin ceto mafi hatsari a tarihin Amurka. Tun da fara dai shugaba Trump ya gargaɗi ko kuma ya yi gargaɗi kan wa'adin ranar Litinin da ya baiwa Tehran ta buɗe mashigin Hormuz ko kuma ta ɗanɗana kuɗarta. Yaƙin na Iran da aka fara a ƙarshen watan Fabrairu ya yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da girgiza kasuwannin duniya, wanda ya haifar da tsadar mai. Iran ɗin kuma ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da kuma Kuwait a safiyar wannan Lahadin. Sai dai ƙasashen sun ce na'urorin kare sararin samaniyar su na ƙoƙarin daƙile hare-haren na Iran. A gefe guda, ita ma ma'aikatar tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce tana ƙoƙarin daƙile hare-haren na Iran, yayin da Tehran ta ce tana harin ma'aikatan ƙarafa da ke ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ɗin dai ta zargi ƙasashen Larabawa da baiwa dakarun Amurka damar kai farmaki daga ƙasashen su, sai dai kuma ƙasashen na Gulf sun daɗe suna musanta hakan. Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Tel Aviv na Isra'ila domin nuna adawarsu ga yaƙin Iran. Masu boran na ɗauke da kwalaye ne da ke da rubutun da ke nuna ƙarara ba sa goyon bayan yaƙin tare da rera taken adawa da Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Kazalika wasu ɗaruruwan sun gudanar da irin wannan zanga-zangar a wasu sassan ƙasar. Zanga-zangar na zuwa ne yayin da dakarun Isra'ila suka sanya dokar takaita gangami a wuraren jama'a zuwa mutum 150. Sai dai kuma babbar kotun ƙasar ta ce wajibi ne a bar adadin masu zanga-zanga su kai aƙalla mutum 600. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Rasha sun ce harin jirgi mara matuki na Ukraine ya lalata wani bututun mai da ke tashar ruwa ta Primorsk da ke kusa da Baltic. Rundunar sojin saman Rasha ta ce ta harbo jirage marasa matuƙa 19 a yankin Leningrad, yayin da baraguzan guda daga cikin wato jirgin ko kuma guda daga cikin jiragen ya samu nasarar ko kuma wato guda daga cikin jiragen da ya samu nasarar faɗuwa ne ya tayar da gobara akan bututun man. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Telegram, gwamnan yankin Alexandra Drodensko ya ce babu asarar rayuka da aka samu daga harin. A baya-bayan nan dai Ukraine na zafafa kai hare-harenta kan gine-ginen Rasha, inda ko a watan Maris ta kai wato hari tashar ta Primorsk da ke tsakanin iyakar ƙasar Finland da kuma birnin St. Petersburg. A Kenya, manyan shugabanni da ke ɓangaren makamashi ne a ƙasar suka ajiye ayyukansu, a cewar ofishin shugaban ƙasar William Ruto. A cikin sanarwar da ofishin ya fitar, ya nuna cewa an tafka wasu kurakurai ne a ɓangaren samar da man fetur, wanda shine dalilin yin murabus ɗin ma'aikatan. Ana dai zargin shugabannin da ƙoƙarin yin amfani da matsalar man fetur da yaƙin Iran ya haifar wajen cimma wata buƙata. Tuni dai aka buɗe bincike a hukumance, yayin da kafafen yada labaran ƙasar ke cewa an kama mutum biyar tun a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kana masu bincike sun ƙwace maƙudan miliyoyin kuɗin ƙasar na shillings daga hannunsu. To labaran kenan a halin yanzu. Za mu je ga shirinmu na wato sharhunan bayan labarai tare da Salihu Adamu Usman, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Salihu Adamu Usman ne ke fatan kun wayi gari lafiya daga nan DW Hausa. A shirin namu na sharhunan bayan labarai za ku ji cewa a Najeriya shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ƙaddamar da wasu ayyuka a mahaifarsa ta Legas, abin da wasu ke ganin jihar ta yi wa takwarorinta nisa.
Tunda dai abin ya zama son kai, mu da muka samu wannan daban me muka yi shekara 8? Wannan shekara 8 ɗin nan da yanzu mun yi nisa yadda baka tsammani. Dama ce kuma da mun yi wannan ba wanda zai ce komai.
A jamhuriyar Nijar kuwa wata ƙungiya ce ta shirya wani gagarumin taro don samar da haɗin kai tsakanin baƙi matafiya da 'yan gari.
Akwai abubuwan da ake yi wanda mutane na kuka da shi, amma idan an zo an yi waye kai, fisbilillahi muna tunanin zai ka sauyi.
Idan muka je Zimbabwe, an fara jin ra'ayin jama'a kan wani ƙudurin doka mai sarƙaƙiya. Za mu ji abin da ya ƙunsa. Bari mu fara shirin daga Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wasu ayyuka a jihar Legas da ta kasance mahaifarsa. Ayyukan da Tinubu ya buɗe sun haɗa da na tarayya da kuma na jiha, abinda wasu ke cewa Legas na ci gaba da yi wa takwarorinta tsere. Ga Mansur Bala Bello daga birnin na Iko.
Cikin ayyukan da shugaba Tinubu ya buɗe har da wata makaranta wadda babu irinta a tarayyar Najeriya da ke lardin Ajegunle, sai kuma wata hedikwata ta sassan gwamnati mai ɗauke da rumbunan bayanai na zamani, wanda aka sanya sunan wannan guri da sunan shugaban ƙasa, da kuma sauran ayyuka da suka jibanci talakawan gari. To sai dai jama'ar gari na cewa shugaban kan gudanar da ayyuka a Legas, ko na jiha ne ko aikin gwamnatin tarayya. Alhaji Kabir Ahmad Abdullahi tsohon kwamishina ne a birnin Legas.
Tsarin da Lagos ke bi ya fita daban da tsarin da gwamnati da yawa ke bi a Najeriya. Lagos aiki ne kawai. Wannan ya rage sauran gwamnoni su ma su riƙa ɗauko seti.
To sai dai a buɗe wannan makaranta shugaba Tinubu ya jinjina wa shugabannin Lagos da kuma yin namijin ƙoƙari.
Commitment from you and investments in education of our children.
Wannan sadaukar da rayuwa ne bisa shimfiɗa turbar neman ilimi na zamani ga yaranmu a Najeriya. Ba tun yau ba ake sukan shugaban ƙasa na gudanar da ayyuka a yankinsa ba tare da kallon sauran sassa na ƙasar ba. Mai martaba Alhaji Muhammad Bambado, sarkin Fulanin yammacin ƙasar ne, ya ce soki burutsu ba na ɗan arewa ba ne a wannan lokaci.
Abin da ake yi saboda shugaban ƙasa, in aka ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasa na ko ina ne, ba na ɓangare ɗaya ba ne. Amma tunda dai abin ya zama son kai, mu da muka samu wannan daban me muka yi shekara 8? Wannan shekara 8 ɗin nan da yanzu mun yi nisa yadda baka tsammani. Dama ce kuma da mun yi wannan ba wanda zai ce komai, kamar yadda su ma suke yi yanzu. Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce a nan ana cewa kaza da suwaye. Wannan dai ya zama mana darasi, ya zama mana cewa mu tashi daga bacci, in muka samu dama mu taimaka kanmu.
Lagos ba tun yau ba ake nema mata wani matsayi na musamman a Najeriya bisa himmatuwa ta fannin ciniki da masana'antu da kasuwanci a faɗin ƙasar. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci da haɗin gwiwar ƙungiyoyin da ke aiki a fannin tsaro sun samar da wani kundin da ma'aikatan gwamnati da 'yan jarida da sauran jama'a za su yi amfani da shi domin shawo kan matsalar yi wa ƙabila yarfe tare da danganta ta da aikata miyagun laifuka, musamman ma na rashin tsaro a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kwanaki 2 cir ƙwararru a fannin tsaro da cibiyoyin ilimi da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka kwashe a cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta Najeriya, wacce ke ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro, inda a tsanake suka tsara tare da fitar da wannan kundin da za a sanya shi cikin manufofin ayyukan yau da kullum, wanda ma'aikata, sauran al'umma da ma 'yan jaridu za su riƙa amfani da shi domin magance matsalar nuna yarfe da tsangwama akan wata ƙabila cewa ita ce kaɗai ke aikata wani laifi, musamman ana batun ayyukan ta'addanci da garkuwa da jama'a. Farfesa Umar Pate na cikin shehunan malamai da ƙwararru da suka samar da wannan kundi.
Abin da ya kamata shine mu fahimci juna, kowa ya san ina ne iyakarsa, kuma a san cewa laifi ba na al'ada ɗaya ba ne ko kuma na mutanen yare ɗaya ba ne ko kuma na wani addini ba ne. Kowa na da irin nashi laifi.
Kuma duk wanda ya ɗauki ya je kisa mai laifi ne. Duk wanda ya je ɗauki dukiyar da ba tasa ba mai laifi ne. Kuma ba inda aka ce sai ba Fulatani ne ko kuma yarenka ne ya sa ka kai.
An da yi ƙoƙarin warware zare da abawan matsalar wacce tana da faɗin gaske, domin yarfen na ɗorawa wata ƙabila ko wani jinsi laifi bai tsaya a kan batu na ayyukan ta'addanci ko garkuwa da jama'a ba. Ya ma shafi malaman addinai da mata da suka daɗe suna fuskantar matsalar danganta su da aikata wasu halayya na asha. Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Bikon, wacce ɗaya ce daga cikin cibiyoyin da suka yi aiki wajen fitar da wannan kundi. Ya bayyana abin da ke ɗaga masa hankali.
To, irin kalamai da ake amfani da su a hadde kafafen yada labarai da kuma wayannan kafafe na sada zumunci, yadda za ka ga an yi amfani da kalamai na ɓatanci, na ƙiyayya da kuma wanda yake rura wutan bambanci, yadda haka ke ƙara jawo matsalar tsaro a cikin ƙasa. Hukuma su fahimci haka. Sannan na biyu, mun gabatar da matakai wadda za su taimaka wurin rage haka.
Amma me 'yan majalisa suke yi a kan wannan matsala a matsayinsu na wakilan jama'a, sanin irin illar da ta yi? Sanata Yahaya Abdullahi ɗan majalisar dattawan Najeriya ne.
In ba an zo an zauna ba, ya zamanto cewa duka gwamnatin gaba ɗaya kowa ya zo ya zauna, an yarda da cewa amfani da wasu lafuzuzzuka wajen maganan kawo zaman lafiya a ƙasar nan, to ya kamata ya zan an tsaya akan wannan.
Babban ƙalubalen da ke gaba shine aiwatar da wannan kundi ta yadda za a riƙa aiki da shi a rayuwa ta yau da kullum. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta shirya wani taron muhawara a Agadez don samar da haɗin kai tsakanin baƙi matafiya da 'yan gari. Mahalarta taron sun haɗa da ƙungiyoyin mata da matasa da ma jagororin al'umma a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara zama ƙalubale. Wakiliyar Tila Ahmadu ta haɗa mana rahoto inda ta fara da jin ta bakin masanin doka Musa Bashir na ƙungiyar AEC.
Muhawara dai an ce ayi waye kai ne, kuma kun ji mun kawo wata sabuwar doka da aka kawo a cikin sabuwar tafiya. Akwai abubuwan da ake yi wanda mutane na kuka da shi, amma idan an zo an yi waye kai, fisbilillahi muna tunanin zai ka sauyi. Da duk mutum iya wani laifi an ja mishi kunni, wani zai yi nadama da abin da yake yi tunda ya ga an karɓe shi hannu biyu, kuma ya zo shi ya zama ƙalubale. Shi da ya kamata a ce ya zo ya kawo gudunmuwarsa a yi zaman lafiya, kuma an karɓe shi hannu biyu, kuma sai ya samu dama har ya wuce iri. Tunda yau mutanen nan za ga ko ina ma za ka gansu a garin nan.
Muhawarar dai ta zo daidai lokacin da al'umma Agadas ke buƙatar ta, ganin irin yanayin da ake ciki na matsalar tsaro. Abdurrahman Alhaji, matsayin shi na ɗaya daga jagororin ƙungiyoyin da suka halarci muhawarar, kirayi ga hukumomi da ma ƙungiyoyi masu kare hakkokin matafiya da su kula sosai don a samu zaman lafiya da haɗin kai.
Wata illa mu wadda muke gani da ta zama mana banna ita ce tabarbarewa tarbiyya na yara ƙanana masu tasowa da wasu halaye wanda mu ba mu san su ba da yawa da suke so su zama ruwan dare gama duniya. Don ka wannan taro ya sa mun ga albarkacin bakinmu, kuma muna kira ga hukumomi da ƙungiya wadda take kulawa da bakin haure, musamman OIM da su Alternative masu kare su, su diba su gani yadda za a yi ka kowa shiga hakkin kowa. Kuma muna kira ga mutane ƙarƙashin inuwa mai martaba Sarkin Abzin da tambarai da masu unguwanni a san yadda za a yi a shimfida zaman lahiya mai ɗaurewa saboda kwanciyar hankali a cikin garin Agadez.
A ganin mazauna garin na Agadas, tururuwar baƙi matafiya na daga cikin abubuwan da suka ɓata tarbiyyar yara da ma koyar da matasa wasu miyagun ɗabi'u da ke tada hankali, in ji Ilana Ibrahim, ƙungiyar farar fula mai goyon mulkin soji cewa da Emsu Sandu.
Mai sai muka wayi gari yau a tare da wannan bakin haure da suke shigowa, Agadez ta zama gari wanda abubuwa suke fara iri-iri, musamman harkar shaye-shaye, harkar wasu aggression da wanda Agadez bata san su ba a da. Mu a ganin mu ba yau muka ba da shawara ba, muka ce ya kamata a ce an nisantar da su da gari, domin kasancewa su nan kusa da al'umma shine ke gurbatar da yanayin mu da tarbiyyar mu.
Wakilan al'umma na unguwanni ne da ke zaman tare da bakin matafiya cewa suka yi ya kamata kafin a zaunar da bakin a sanar da su tsarin zaman nasu, in ji Hajiya Azzara, uwar gidan Alhaji Sallau, Tambara a unguwar Tekazam, unguwar da ke ɗauke da babban sansanin bakin matafiya.
Wannan muhawara mu mun fi kowa jin daɗin ta, saboda shine da an kire mu muke shirye mu wakilai maza da mata mu zo mu kewaye masu yin ta da mu saurara, mu san menene hakkin mu na unguwa, mu san menene su bakin da suka zo menene hakkin su. Tunda ayyukan ga da ake wani bi cikin jahilci ne ake yin shi, sai mu ki yarda da su. Su kuma in sun zo suna mana iban tahara, ba su san ba mu wakilan su ne. Yadda suka san darajar garuruwan su, ya kamata bako in ya zo ya san darajar wanda ya tardo. Mu kuma da suke zuwa su tardo mu ma ya kamata mu karɓe su da hannu biyu. Wanda ya baro gidan shi abin tausayi. Lalle mu hukuma muna ganin ƙoƙarin su, suna iyakacin bakin ƙoƙarin su. Akwai migrankin da ya kamata su bari nasu ne, akwai wa'anda dama mu bu mu yarda ba a zanka mana su cikin gari, saboda cikin lokacin ga da muke ba mu san da abin da suke zawa.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Idan muka nufi Zimbabwe, ɗaruruwan mutane ne suka hallara a sassa daban-daban na ƙasar yayin da majalisar dokoki ta fara sauraron ra'ayoyin jama'a kan wani ƙudurin dokar gyaran kundin tsarin mulki da ya jawo cece kuce. Muntaqa Ahiwa ya shirya mana rahoto akan wannan batu.
Jam'iyyar ZANU-PF da ke mulki a Zimbabwe ita ce ta gabatar da ƙudurin neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wanda ya ƙunshi wasu manyan sauye-sauye da suka hada da ƙara wa'adin shugaban ƙasa da na 'yan majalisa daga shekaru 5 zuwa shekaru 7. Idan dai aka amince da wannan ƙudurin, za a ɗage babban zaɓen ƙasar kenan daga shekara ta 2028 zuwa 2030. Hakan dai na nufin shugaba Emmerson Mnangagwa zai ci gaba da mulki kenan bayan ƙarewar wa'adinsa na yanzu, wanda ake sa ran zai ƙare nan da shekaru 2. A wani taron sauraron ra'ayin jama'a da aka gudanar a Chitungwiza, yanki mai nisan kilomita 25 daga Harare babban birnin ƙasar, galibin waɗanda suka yi jawabi sun nuna goyon bayan su ne ga wannan ƙuduri. Ɗaya daga cikin masu goyon baya dai shine Dr. Shylock Muyengwa, wanda ya ce sauye-sauyen za su taimaka wajen kawo daidaito tare da ragewa gwamnati kuɗaɗen gudanarwa. Ra'ayin sane dai cewa sauye-sauyen da suka shafi hukumar zaɓe ta Zimbabwe da kuma ofishin rajista za su iya ceto wa gwamnati da miliyoyin daloli a duk shekara. To sai dai masu sukar wannan al'amari na cewa batun ba wai na rage kashe kuɗaɗe ba ne, makomar demokradiyya ya fi dacewa a duba a ƙasar. Ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Zimbabwe na shekarar 2013 dai, jama'a ne ke zaɓen shugaban ƙasa kai tsaye ta hanyar zaɓe. Sai dai guda daga cikin sauye-sauyen da suka fi ɗaukar hankali a wannan ƙudirin to shine yunkurin mai da zaɓin shugaban ƙasa hannun majalisa maimakon jama'a. Masu adawa da hakan